Dilala ko abin da ya kama da haka. Gaskiya wannan maganar a asalinta inda daga bakin malami ta fito, to shine za ka yi mamakinta. Kullum abin da nake jan hankalin al'umma shi ita magana ta ilimi ana auna ta ne da ma'aunai na ilimi. Maganar da ba ta ilimi ba kuma to ba yarda za ka yi. Idan mutum ya yi magana ta son zuciya to ba yadda za ka yi da shi, za ka rabu da shi. A cewar a wajen mabiya bayan Allah, duk abin da waliyai suka zo da shi wannan abin ƙata'i ne a wajensu, kai tsaye suke yadda. Gaskiyar magana wannan shi ma zalunci ne a cikin ilimi, ko kuwa cusa magana ne a cikin maganganun mutane akan abin da ba su furta ba. Babu wani cikin bayan Allah da ya tafi akan cewa idan waliyai suka kawo magana shikenan wannan maganar a saki ba ƙaidi, dole sai an yarda da ita. Ba wanda ya faɗi wannan magana. Kai a cikin maganganun bayan Allah ma abin da yake a kiyaye shine suna cewa lakin na malqabul anbiya wa qaulul awliya izur raja'i. Wato wannan magana ce mashhuriya ta Sheikh Muhammadu al-Khalifa, dan uwan Maulana Sheikh Ibrahim Nyass, a cikin littafinsa Al-Murhifatul Qubba wanda ya akan Ibn Mayab al-Jukani. To a ciki yana nuna cewa idan kaji an ce magana ga ta qat'iyya, in kaji ana tattauna wai qat'iyyu thubut, zanniyyu thubut, qat'iyyu dilala, a qat'iyyul dilala ko abin da ya kama da haka, in kaji ana wannan tattaunawa to ai a cikin maganar annabawa ne da maganganun Allah maɗaukacin sarki. Amma maganar waliyai gaba ɗayansu zurraja wani abu ne da ake fatan ta yuyu wannan abin ya zama gaskiya, amma ba wai ana nufin cewa gaskiya ne 100% ba. Wannan in ji Sheikh Muhammadu Al-Khalifa. Kuma wannan urjuza ta Al-Murhifatul Qubba, Maulana Sheikh Ibrahim Nyass ya mata sharhi. Da ya zo kan wannan baitin sai ke cewa ata bil farqi bainal maqamain bi anna khabaran nabi bi zalika qat'iyyun hatmun alaina. Ya zo da bayani akan bambanta makamai guda biyu. Shin ya za a auna maganar annabi da maganar wali? Sai ce maganar wali ba tabbataccen abu ne wanda ya zama wajibi sai an karɓe shi yadda ya zo. Maganar annabi ita ce qat'iyya, dole sai an karɓe ta. A an nabba bi sidqihi, dole ne yadda cewa maganar annabi gaskiya ne. Bi aksil wali, Maulana Shehu Ibrahim ya ce sabanin wali, fa inna la naqta'u bihi, ba ma cewa maganar wali qada'iyyu thubuti ne, duk abin da ya faɗa ya tabbata eh haka yake. Lakin narju sidqahu, amma muna fata abin da wali ya faɗa ya zama gaskiya. Ma akhbara bihi wali, ita irin abin da wali zai faɗa. Qala fil wasila, kamar da yake a cikin littafin alwasiya, qatta'na bima bihin nabi akbara hatmun aksul wali. Yana cewa ya zo a cikin littafin alwasila cewa duk abin da annabi ya faɗa in dai ya inganta dole ne a yarda da shi, amma abin da wali ya faɗa to wannan kuma akasin haka ne, ba dole ne sai an yarda da shi ba. Kuma wannan tunanin shi ne dai tunanin shi Maulana Shehu Tijjani da shi wancan malamin da ba da misali da shi, yana cewa ai ga maganganun Shehu Tijjani nan ba su zama zato ba a wajensu. Wannan shi ma jahiltar ne wane ne Shehu Tijjani, shi yasa ya faɗi wannan maganar. Shi Shehu Tijjanin da kansa ya ce maganganun da ya yi ba qat'iyya ba ne, ba maganganu ne wanda idan sun zo 100% dole sai ka yarda haka suke ba. Yana cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar fama wafaqa fatamassaku bihi wa ma khalafa fatrukuhu. In kun ji an ce Shehu Tijjani yayi magana, to ku auna maganar Shehu Tijjani da faɗin Allah da faɗin manzan Allah. In maganar Shehu Tijjani ta dace da ma'aunan shari'ar musulunci to ku yi aiki da ita. In ku maganar Shehu Tijjani ta saba da ma'aunan shari'ar musulunci to ku rabu da ita.
Wannan ce ma ta sa an bayan Allah suke cewa ashe Shehu Tijjani yana nuna cewa ba wanda zai je ya ɗauki maganganun sai na yaɗawa cikin mutane sai in malami ne, saboda malami ne kadai ke da ma'aunan tantancewa abu kaza ma'aunan shari'a sun tabbatar da shi ko ba su tabbatar da shi ba. Wanda ba malami bai da wannan ma'aunan. To kaga anan shine ma abin da zamu iya cewa shi Maulana Shehu Ibrahim a cikin ƙarshen littafinsa Raf'ul Malami amman qabada warafa iktida'an bi Sayyid al-Anami, a ƙarshen littafin ya kawo matsayin maganganun bayan Allah a wajen almajiransu. Yana cewa maganganun bayan Allah ana kaddara su ne da irin dalilan da suka karfafi maganar. Da haka in ka kawo maganar mafarki ko ka kawo maganar ganin waliyai ko maganar salatul fati ko ta magana mai kama da haka, sai a koma ma'aunai na shari'a. Shin ma'aunai a Alƙur'ani sun tabbatar ko ba su tabbatar ba? To idan sun tabbatar, ma'aunan su ne abin dubawa. Idan kuma ba su tabbatar ba, to sai a ajiye wannan magana. Kuma wannan shine kusan ijma'i a wajen bayan Allah gabaki ɗaya. Alaikum bi hamdillahi lil abdi wafiqa fanaju yunawi dhikra naju shaqai wa in qulta hal al wird naju Muhammadin aqulu na'am wurdi li nail safai fa mal wird illa dhikru lillahi wahdahu tusalli ala al muqtar kayli wara'i wa ma fihi dhikri shaykh aw dhikru ghayrihi fa wurdi li da'il abdi aynu dawa'i ruwa lakum la tunkiru an jahalatin li baghin wa udwanin wa aynu dawa'i laqad ballaga al hadi wa adda amanatin hadha hadu kul hadi yashubu duja'i wal a'lamu qadatun li kafi nabi wal a'lamu qadatun li kafi nabi. Su malamai waliyai jagorori ne cikin koyawa mutane bin manzan Allah. Bi takful ladhi yakfu, zaka bi wanda ya bi annabi ne babu jayayya. Ashe idan waliyi ya zo da abin da ya saba manzan Allah, barinsa ake yi. To kaga shigo da wannan shubhar cikin kadiyar zanniyyar thubut da zanniyyar dilala da qat'iyyar thubut da qat'iyyar dilala, in ka ji mutum ya shigo da maganganun waliyai cikin wannan, to alama ne na cewa lalle akwai raunin karatu, bai ma san akan abin da ake magana ba, yana buƙatar a kama hannunsa ne a kai shi makaranta ya yi karatu. Allah ya ganar da mu. Wannan shine abin da aka ce na manta ban yi magana ba, to na yi magana yanzu. Ubangiji ta'ala ya ce ya bani Isra'ila suru ni'mati allati an'amtu alaykum. A jiya na yi magana akan ni'ima da yadda ake auna ni'imomi da yadda bawa zai ribaci ni'imomi. To ya za mu yi da faɗin Allah ta'ala wa ni faddaltukum alal alamin, cewa na fifita ku akan talikai? Ya za mu auna wannan magana da faɗin Allah maɗaukakin sarki kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas? A wani wajen Allah ta'ala yana faɗa wa al'ummar manzon Allah cewa ku ne mafifitan al'umma da aka fitar a cikin mutane, da aka fitar a cikin mutane. To kuma wannan ayar ta ce bani Isra'ila su ne mafifita a cikin tare. Ya za mu auna ayoyi guda biyu? Na farko, mu gane dukkan ni'imomin da Allah yake lissafawa rayuwar bani Isra'ila ni'imomi ne a cikin maddiyat, a cikin madda. Ni'ima ce ta zahiri, tseratarwa daga Fir'auna, a kun tuba an yafe muku, ko da ke wannan za mu sa ta ni'ima ta ma'ana, amma tseratarwa da sauran abubuwa na sakwar da ruwan zuma da zai zo nan gaba, da sakwar musu da soyayyen nama, da kawo musu iri na gona, da dai abubuwa daban-daban da suka faru, wannan yawanci ni'ima.